Kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na rahotannin Almizan TV tare da ni, Fatima Badamasi Ishaq. An gabatar da muzaharar Maulidin Sayyida Zahra salamullahi alaiha har wala yau a garin Kano, in ji wakilin Muhammad Sakafa.
A ranar Asabar ɗin makon nan ne 'yan uwa musulmi almajiran Sayyid Ibrahim Zakzaki na garin Kano da kewaye suka gabatar da zagayen murnar haihuwar 'yar annabin rahama, wato Sayyida Fadima alaihi salam. Muzaharar, wadda aka faro ta tun daga misalin ƙarfe 10 na safiyar wannan rana, an taso ta ne daga ƙofar masallacin Juma'a na cikin garin Kano da ke ƙofar gidan sarki. Kana aka shigo ta unguwar Makwarari, sannan aka miƙe zuwa kwanar Goda, aka ratso ta kwanar Dala, inda aka hau titin Makwalla zuwa gidan Mumbayya House, wanda aka fi sani da gidan Malam Aminu Kano. A yayin wannan muzahara, 'yan uwa musulmi suna tafiya suna rera waƙoƙin Sayyida Fadima da na mahaifinta, tare da kira ga azzalumar gwamnatin Buhari da ta gaggauta sako mana jagora Sayyid Ibrahim Zakzaki hafizahullah. Wannan muzahara, wadda aka kammala ta a ƙofar gidan Mumbayya, Malama Maimuna ta Kanikal ita ce ta gabatar da jawabin rufewa, inda a jawabin nata ta fara da godiya ga Allah da ya kawo mu wannan rana, sannan ta ɗan kawo tarihin Sayyida Fadima a taƙaice. Kana kuma ta yi kira ga gwamnatin Najeriya da ta sako Sayyid Ibrahim Zakzaki da gaggawa, tare da kiran 'yan uwa da ƙoƙarin shiga Abuja wajen nemo 'yancin jagora hafizahullah. Daga nan ne aka yi addu'a aka sallami 'yan uwa. Ƙarshen rahoton kenan. Muhammad Sakafa, Almizan TV, daga Kano a Najeriya.
Makarantar Muhammad Jana Madrasatul Islamiyya Bajoga ta gabatar da taron yaye ɗalibanta ranar Lahadin da ta gabata, in ji wakilinmu Muhammad Adam daga Bajoga, jihar Gombe. Muhammad Adam, in ka shirya, gare ka.
An buɗe taron da addu'a, sai karatun Alƙur'ani mai girma da marabtan baƙi, sai aka gabatar da babban baƙo mai jawabi a taron, wato Dr. Sheikh Hafiz Sheikh Adam Misra na faɗa. A cikin jawabin nasa ya ja hankali al'ummar musulmi da su tashi haikan wajen neman ilimin Alƙur'ani da kuma sanar da ƴaƴanmu falala da mujiza irin ta Alƙur'ani da dai sauransu. Daga nan ne fa aka kira alarammomi masu sauka don a gabatar musu da darasu. Shi ma ɗaya daga cikin manyan baƙi, wato sarki kuma hakimin Bajoga, ya yi jawabi sosai dangane da yadda a yanzu aka juya littafin Allah baya, sai yawan wasan ƙwallon ƙafa da dai sauransu ga matasanmu masu jini a jika. Shi ma nasa jawabin, shugaban ƙaramar hukumar Funakaye, Honorable Alhaji Ibrahim Adamu Chaldu, ta hannun wakilinsa kansilan Bajoga ta gaba, wato Yahaya Agali, bayan ya yi dogon jawabi ne sai ya gabatar da saƙon Honorable Jimmy na 50,000 ga ɗaliban da kuma makarantar baki ɗaya. An yi taron lafiya, an kuma addu'ar tashi lafiya, aka sallami kowa nemi hanyar gida kafin shigowar sallar magariba. Ƙarshen rahoton kenan. Muhammad Adam, Almizan TV, daga Bajoga, jihar Gombe, daga gabashin Najeriya.
Ita ma Madrasatu Darul Abi Huraira Foundation Bajoga ta yi bikin yaye ɗalibanta guda 11 a ranar Asabar. Ga Muhammad Adam ya sake dawo mana da wani rahoton.
Taron da ya kasance na takwas ne daga cikin jerin bukukuwan yaye ɗalibai mahaddata Alƙur'ani da makarantar ta saba gabatarwa a kowace shekara, inda wannan zangon na bana ta yaye ɗalibai guda 11, mata 10, namiji guda ɗaya. Bayan gabatar da ajandojin farko na addu'ar buɗe taro da kuma karatun Alƙur'ani mai girma, alarama Malam Bakura unguwar Fangami, wato sarkin malamin Bajoga ne ya kasance babban bako mai jawabi kan matsayin Alƙur'ani da nauyi ko wajibcin da ya rataya wuyan al'umma na yin shari'ar hukunci da littafin Allah mai tsarki. In ko ba su yi haka ba, to su shirya amsar da za su bai wa Allah Ubangiji a ranar gobe kiyama na kangare mai yin hukunci da Alƙur'ani. Ya yi dogin bayanai masu nauyi da ratsa zukatan bayan Allah muminai. Bayan nan ne aka kira ɗan takarar kansilan Bajoga ta gabar a jam'iyyar adawa ta PDP, wato Honorable Hassan Boza, da bai shi nasara ba, da rantsatsen kansilan Bajoga ta gabas mai ci na jam'iyyar APC mai mulki, wato Honorable Yahaya Agali, suka raba wa ɗaliban Takardun shaida wato satifiket da sauran kyautukan wasu iyaye ga 'ya'yansu, inda Honorable Hassan Boza ya yi tamanna ɗaliban ₦500 500 a kan satifiket ɗin kowannensu. Alarma Malam Shitu Fangami Bajoga ne ya yi wa ɗaliban darasin allunansu. Tare ya sami halartar ɗimbin jama'a, manya da ƙanana, maza da mata, daga makaranti daban-daban tare da 'yan agaji da jami'an tsaro na 'yan sanda. Malam Alhaji Sheikh Adam Na'ibi ne shugaban makarantar, ya nuna murna da farin cikin sa da godiya da fatan alkhairi ga kowa da kowa. Dab da magariba ne aka rufe taron da addu'a aka sallami kowa. Ƙarshen rahoton kenan. Muhammad Adam, Almizan TV, daga Bajoga, jihar Gombe, Najeriya.
'Yan kasuwar katakon Sabon Garin Zaria sun wayi gari da mummunan labarin tashin gobarar da ta ƙone kasuwar gabaki ɗayanta. Ga rahoton da Musa Ismail ya aiko mana daga Zaria. Zakiya M. Nasir ta karanta mana. Zakiya, gare ki.
Wasu majiyoyi sun bayyana wa Almizan TV cewa gobarar da ta tashi goshin asuba wuraren ƙarfe 4 na asuba, ana dai zargin cewa wutar lantarki ce dalilin tashin gobarar, wacce ko a bara sai da wannan kasuwar ta babbake. A tashin farko masu gadin kasuwar ce suka yi iya nasu ƙoƙarin kafin zuwan 'yan kwana-kwana. Gobarar dai ta cinye dukkan kasuwar, ba abin da ya rage sai dai kufai. Almizan TV ya lura da yadda wasu 'yan kasuwar suke ta rusa kuka ganin yadda suka tafka asara a kasuwar. Ƙarshen rahoton kenan. Zakiya M. Nasir daga Sabon Garin Zaria, jihar Kaduna a Najeriya.
Da wannan rahoto na Zakiya shirin namu na rahotannin Almizan ya kawo ƙarshe. Sai in ce ku tara wani makon. A madadin kowa da kowa, ni Fatima Badamasi Ishaq nake cewa bisalam.